قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبي وأحبابي، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ya uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alqur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsha Annafi min tariq Lazraqa, riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu, ɓangaren tajwidin su da bambance-bambance da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsha an Nafi' min tariq Lazraqa daga bakin Hudhaifa Rabi. Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل، إنهم كانوا في شك مريب.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha an Nafi' min tariq Lazraqa da muka saurara daga bakin Aramma Hudhaifa Rabi'. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Aramma Abdallah Mujahid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقد كفروا به وقالوا آمنا به لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Wannan ita ce riwaya ta Hafsu an Asim min tariq Shatibiyya da muka saurara daga bakin Aramma Abdallah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul jaa al-haqq wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Haƙiƙa gaskiya ta zo, sannan babu ɓatan da za ta iya faruwa yanzu. Wasu malaman tafsiri irin su Abdullahi ibn Abbas, habru ko hibru ko hubru hadhihi al-umma, wato kogin wannan al'umma na ɓangaren sanin alƙur'ani mai girma kenan. Sahabbai in ana maganan tafsiri to aka faɗi Ibn Abbas an kai Sidratul Muntaha. Ibn Abbas yake cewa shaiɗan ba zai iya kawo muku wani abu sabo ba, shine ba zai iya kawo wani halitta ba ko wani abu sabo ba, wama da haka ba zai iya maido da halitta ba kuma makamanta, shi ma halittansa aka yi ba kowan komai ba ne. Wato wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batilu inna al-batila kana zahuqa. Kamar yadda ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da ya shiga Ka'aba sai ya samu gefen Ka'aba duka gumaku ne, wato gumaka waɗanda kafirai suke bauta masu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya fara sassara waɗannan gumakun, yana kau da su wurin, yana rugurugu da su, yana karanta ayan nan wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Wato yau gaskiya ta zo, bata ta tafi, saboda addinin musulunci ya zo, dukan wani shirka ya yi waje-waje da shi. Daidai yake da bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi. In kuma bata nai, to ku sani Allah yake cewa ka cewa kafirai na Makka, in abin da nake kiran ku zuwa ga bata ne, to batan ya shafe ni ne, ni na ɓace kenan. In kuma shiriya ne yake kiran ku zuwa ga wahayin da Allah ya turo ni zuwa gare shi, abin da zai sa ku samu abin nan lahiran ku, to fa bima yuhi ilayya rabbi, wannan wahayi ne aka mani. Innahu sami'un qarib, shi yana kusa, yana jin dukkan abin da ke faruwa kuma yana gani. Walau tara idh fazi'u fala fawta wa ukhidhu min makanin qarib. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa annabinsa, kai imagine inda zaka gani idh fazi'u, lokacin da za a ɗauran su ko a yi waje-waje da su ko a yi karye su ko su ɗimata samu ruɗu a lokacin da za a ɗauran suna cikin firgici. Kaga lokacin da aka za a ɗauran kafirai, lokacin za a dinga dukansu ta mazaunansu, duwawunsu da gabansu da ta ko'ina ta kawunansu. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhab alhariq. Haka Allah ya ce. Za ga kafirai ana dukansu ta sama da ƙasa. Shine wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzawna illa ma kanu ya'malun. A sanya mariya ɗaura samansu da ƙasansu, a haɗa ƙafa da wuya ko hannu da wuya a murɗe a haka, sai an dunkule su haka, za a dinga jefa su cikin wutan jahannama. Allah tsare mu. Fala fauta, ba kuma ta inda za su iya guduwa. Wa ukhidhu min makanin qarib, za a kama su daga wuri makusanci. Wa qalu, a lokacin za su ce amanna bihi, mun imani da shi. Amma ina ran da kalma ba za ta amfane su ba. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf.
Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf wa qalu amanna bihi. Tun lokacin da za a zara ransu ma za su ce hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون وأنى لهم التناوش. Allah zai ce ina za ku je ku kafirai, ina ma wani imani ne tanawush ko gujewa inda za su gudu, babu shi, babu wani imani. Ina taya za a yi ce yanzu ne suke ƙoƙarin imani? Ai babu wani imani. Min makanin ba'i, daga wuri wanda ke mai nisa. To a duniya an riga an kiyaman ta tashi, ba zai a mai da su karratan saniyatan ba, a mai da su duniya ba, lokaci ya wuce. Shi ne makanin ba'id. Wa qad kafaru bihi min qabl, sun riga sun kafircewa annabi da alqur'ani mai girma tuntuni. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, suna yin wasu maganganu na ƙarya wanda bai da amfani daga wuri mai nisa. Wa hila bainahum, a lokacin za a sanya wani shamaki tsakanin su, wa baina ma yashtahuna, da abin da suke kwaɗayi suke fatan, kama fa'ila bi asha'ihim min qabl, kamar yadda aka sanya aka yi ma waɗanda kwatankwacin su. Asha'i yani amsaluhum, ashiya'a nan amsaluhum. Lokacin da za su ga mumine ga sun za su shiga aljanna, ga kafirai wuta, za su yi fatan ina ma a ce su ma suna cikin aljanna. Za a ce ina za a hallakar da ku, a ruguru ku wuta ta ci ku sosai, kamar yadda aka yi ma waɗanda suka gabace ku kwatankwacin irin ku, wanda su ma irin ku ɗaya. Inna makanu fi shakkin murib, sun kasance suna masu shakka akan imani a duniya. Da Allah yake cewa qul jaa al haqq, wannan maddul wajib ce a dukkan riwayoyi guda biyu. Warshi yana jin ta shida, Hafsu kuma huɗu. An gane? Idza alifun aw ya'uha ba'da kasratin aw alwawu an dammi laqil hamza tuwila fa in yanfasil fal qasra badiru taliban bi khulfihima yurika darun mukhdala kaja amruna min as-sama inna awliya kaja an sun wa sha ittisaluhu mafsulu fi ummihi amruha amruhu ila fi ummiha amruhu ila. الشاطبي a cikin littafin Shatibiya. Su da ka Warshi yana jan ta harka shida, Hafsu harka huɗu. Batil ana son siranta ba a nan. Imamu Ibn al-Jazari lokacin da yake yawon neman ilimi ya ji ya samu wasu ƙasashe suna kaurara irin kalmomin nan. Maimakon su ce batil sai su ce batil, a'udhu sai su ce a'udhu, alhamdu sai su ce alhamdu, ihdina sai su ce uhdina. Shi yasa da ya dawo sai tunanin ya kamata ya wallafa littafi wani na tajwidi a gefe, shi ne ya wallafa Jazariya. Sai ya kawo babin, sai ya ce faraqiqan mustafidan min ahrufi wa hadiran tafkhim lafzi al-alifi ka hamzi alhamdu a'udhu ihdina Allahu laysa Allah. Wasu masu yin sa suka sun ce Allahu akbar, isha Allahu, a Allahu akbar, ka hamzi alhamdu a'udhu ihdina Allahu thumma lama lillahi lana wal yatalattaf ala Allahi walad wal mima min masatin wa min marad, har zuwa ƙarshe. Qul in dalaltu, wannan yana da annaql a nan, fa innama adillu ala nafsi. Wannan mun yi bayanin menene naqal da sharuɗansa guda uku. A samu harafi ɗaurarre a ƙarshen kalma, sannan sahihi. Qul in qul lamun nan ƙarshen kalma sahihi ya ce kuma ɗaurarriya. Kun ga sharuɗan naql sun ya cika, sai mu ce qul in dalaltu maimakon qul in dalaltu. Shi kuma Hafsa yana da izhar lam, izhar lam al-fi'l a nan, lam al-amr. Fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi. Wa harrik liwarshin kull sakin nakhirin صحيح بشكل الهمز واحذفه مسهلا. إنه سميع قريب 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 da su ba'id da su murib. Haka ake sa a ji kalkala ta bayyana, kuma ba tare da ka ta karkata ba kamar yadda muka ce zuwa ga fata ko kaza kaza, a ji kawai darbul makhraj. Kuma irin wannan kalkalolin na tsayawa su sun fi bayyana. Wa bayyinan muqalqalan in sakana wa in yakun fil waqfi kana abyana. Walau tara idh fazi'u fala faut. Taqlil.
Wa ukhidhu min makanin qarib. Wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawush min makanin ba'id. Makanin ba'id mun ce haka yafi dacewa. A wasu suna ganin za ka iya barin rami kaɗan makanin ba'id, amma dai zance mafi inganci makanin ba'id haka hum bi tarmihim bi hijara, kawai kamar na labbanka haka, amma kuma ba da kausasawa ba. Wannan shine adam furjatin raqiqa. Hatta su al-Imam al-Khaqani wani suka rubuta tajwidi a farko sun isharar waɗannan mas'alolin magabata. Wannan mas'ala su Sheikh Amir Sayyid Uthman, Sheikh Umum al-Maqari al-Misriya sabiqan, shekara kusan 30 da ya wuce, malamin su Sheikh al-Husari, su Sheikh Abdul Basit. To yana cikin wanda suke ganin furja raqiqa, ya kuma ƙara ƙarfi akan bayyano da khilaf ɗin, amma khilaf ne wanda mutaqaddimuna masu yin ishara gare shi. To duk wanda ka ɗauka babu laifi. In za ka bar ramin kawai, kada ramin yayi yawa, ka ce min makanin ba'id. Haka in za ka manne, kada kuma ka yi ƙarfi ya zama kamar mimu. Mazhabani sadidan insha Allahu ta'ala, amma dai rashin barin mu shi muka fi rinjayarwa, kuma haka muka yi talaqqi wajen malaman, fi yawancin malaman sun fi rinjayar da shi. Wa qad kafaru bihi min qabl wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id wa hila bainahum wa bain ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Wannan idgham ana kiransa idgham naqis, wato idgham kamil, kamil bi gunna. Mun yi bayanin alkamil yana da harufa guda huɗu: kamil bi ghairi gunna wajen lamun da ra'un, sai kamil bi gunna wajen mimun da nunun kuma kamar nan. Sannan alamatu fi dabtil mushaf a wajen tanwini shine su tabu harkataini tare da sanya shadda a wajen mimun ɗin ko nunun ɗin ko lamun ɗin ko ra'un. To shi yasa zance mafi inganci idghamul kamil yana da haruffa huɗu: kamil bi gunna wajen mimun da nunun, kamil bi ghairi gunna wajen lamun da ra'un. To saboda haka wannan shine kamil, idghamu al-kamil kenan. Sai alamatu kamar yadda muka ce a wajen nunun shine tajridin nun an wadi alamis sukun ma'a tashdid ala al-lam warra wal mim wan nun. A nunun din wajen rubutu ba za a rubuta mata alama na mai ba, na ɗauri ba, amma tare da tabbatar da alama na shadda a wajen mimun da nunun da lamun da ra'un. A opposite ɗin wato idghamu naqis wajen wawan da ya'un, su babu za a yi tajridin nun ɗin, ba a sanya ma nunun alaman ɗauri, sannan wawan da ya'un kuma ba a sanya musu alaman shadda, sawan sun zo a hali na nunun ko a hali na tanwini, wato dammatani ko fatatani ko kasratani. To shi yasa idan kamar yadda muka yi bayani, ilmin dabt yana da muhimmanci sosai, wato da ilmin rasm, haka rubutun alkur'ani mai girma da wasu alkur'ani, wannan duka ilmomi ne wanda suke da alaka da alkur'ani, suna da muhimmanci ga ɗalibin ilimi, ɗalibin alkur'ani ya san su, saboda suna ƙara bayyanar da ma'ana alkur'ani da mu'jiza na alkur'ani. Haka ilimin tafsir, dole ne ɗalibin alkur'ani ya san ma'anonin ayoyi, haka ne zai taimaka masa wajen aiki da alkur'ani da kuma kiyaye wato alkur'ani. Haka ilimi na qira'at, dole ne a san ilimin qira'at, saboda an saukar da qur'ani da riwayoyi guda 20, kuma duka daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bal malamai da suka yi rubuce-rubuce akan ulumul Qur'an tun daga magabata har mu'asirun duka suna ishara da wanda yake son ya san ulumul Qur'an, ya san Qur'ani kai sosai, dole sai ya san qira'at, saboda kowace qira'a tana da ma'anan da take fa'idantarwa. Ba wai kawai an zubo kawai yadda mu muka ɗauka kowa ya zo ya ɗan rera kawai a ji ya zo da sabon riwaya. A'a, wannan ɗin yana cikin riwaya, kiyaye riwaya abu ne mai muhimmanci dole, amma dirayan ma yana da muhimmanci. Cewa kowace riwaya ma'anan maliki, meye ma'anan maliki ɓangaren ma'ana, haka maliki meye ma'anan maliki. To kowane yana da Saɓani yana da ma'anan da yake fa'idantarwa da saƙo Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar da shi ga wannan al'umma ɗin, ta yadda za ta ƙaru ta ɓangaren ilimi da imani da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Warshi yana masa wahala ya yi sallah da Hafsu, Hafsu yana mai wahala ya yi da Susi, Susi na mai wahala ya yi da Duri ko Qalun ko Bazzi ko abin Khalaf ko Khallad ko Abul Harith ko Rauh da Ruwais. Ƙurra waɗannan gaba ɗaya guda 20 duka kowane yana harasta mutum ya yi karatu da su. Allah ya saukar da su ga wannan al'umma saboda san al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma taysiran li hadhihi al'umma, domin a sauƙe ma wannan al'umman cewa dukkan kowace riwaya za ta iya karatu da shi. To saboda haka ilimi na tajwidi, karanta alqur'ani kamar yadda muka yi bayani, malamai sun tabbatar dole ne a karanta alqur'ani da tajwidi. Ilimin fardu kifaya ne, amma raira shi da tajwidi wannan dole ne. Hatta malaman hadisi sun tabbatar da wannan, ba malaman qur'ani ba kawai. Idan ka koma Fathul Bari da su Umdatul Qari na al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar da su al-Imam al-Aini rahmatullahi ta'ala ala al-jami', shirin da suka yi Sahihul Bukhari, hadithin farko farkon Sahihul Bukhari wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake bayani a mala'ika Jibril yana zuwa kowane shekara a watan azumin Ramadan yudarisuhu al-Qur'an al-Karim. Malamai suka yi bayani su Imam al-Hafiz su Imam al-Aini, to wai bai riƙe Qur'ani mun suka ce ina, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza qara'na fattabi qur'ana, ka bi karatu mu, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne za mu tattaro ma Qur'ani kuma mu koya maka me karatunsa. An gane ko? Jam'u wa bayan da jam'in da bayanin duka yana wurin wa? Yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata shi yasa Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. To kaga suka ce dalilin da sa mala'ika Jibril yake zuwa ya maimaita masa Qur'ani duk shekara, yana ƙara koyar da shi makharijul huruf da sifatul huruf da al-waqf wal ibtida, ina ya gamata tsaya, ina ya gamata, da wannan ayan yanzu an share ta, wannan an tabbatar da ita. Waɗannan ilmomin yake zuwa duk shekara ya ƙara, wato mai muraja'an su da ƙara masa sababbi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, ya sa zama na karɓe gare shi abin da muka yi kuskure. Muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.